Sunana Ɗantani Diyo Zuru, turakin wakilin mai martaba Sarkin Zuru, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi.
To, me kake ɗauke da shi a cikin wannan fili namu na ra'ayi riga?
Wannan hili na ra'ayi riga yana ɗauke da kira ne zuwa ga tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da in yi mai nasiha ko kuma in yi mai jan kunne ko kuma in faɗakar da shi cewa wannan lokaci da ake ciki lokaci ne na Ƙauran Gwandu, wato gwamna mai ci na jihar Kebbi, domin muna da labari ko kuma yana akwai shirye-shirye da yake ganin kamar zai iya jayayya da shi mai girma gwamna ya fito takarar gwamna a zaɓe da ke tahe. To, ina kira da shi ya riƙe mutuncin shi, ya riƙe girman shi. Wannan lokacin na mai girma gwamnan jihar Kebbi ne a Ƙauran Gwandu, saboda yana da mutunci. To, mu duk wanda zai shiga cikin hurumin mai girma gwamna a halin da ake ciki yanzu, to gaskiya ba za mu ga mutuncin shi ba, kuma ba za mu ɗaga mishi ƙafa ba.
Ba ka ganin da demokradiyya ake, kowa na da dama ya nemi kujeran da yake so?
Demokradiyya ce, amma ya tuna shi ne ya taɓa zuwa ya ce duk wani masoyin shi ya jewa ma Ƙauran Gwandu ƙuri'a, ya goyi bayan Ƙauran Gwandu. To, ban ga dalilin da zai sa yanzu kuma ya dawo ya ce a'a, shi yanzu kujerar Ƙauran Gwandu yake nema a gwamna ba. To, kiran da nake mishi shine ya tsaya har sai Ƙauran Gwandu ya gama gwamna so biyu, idan ya so ya zo ya tsaya takara. Magana wai cewa yanzu zai zo ya takarar gwamna bata ma taso ba, domin jihar Kebbi yanzu ta Ƙauran Gwandu ne. To, saboda haka ya riƙe girman shi da mutuncin shi. Idan ba haka ba, to za ya sha mamaki kuma za mu ba shi mamaki.
To, ganin cewa a siyasan 2027 zai kawo wani irin sabon yanayi, wa'insu irin tsokaci za ka yi dangane da irin ayyukan da ainihin wanda kake magana a kan shi ya yi, wanda kuma kuke gani ya cancanta kuma ya zarce, domin ya kila ya haɓaka kuma ya ƙarasa wasu ayyuka da kuke gani zai kawo ma Kebbi ci gaba?
Kowa ya sani wanda ya gada a matsayin gwamna bai yi komi a jihar Kebbi ba, amma yanzu idan ka shiga jihar Kebbi zaka ga abin da Ƙauran Gwandu ya yi. Ya yi alƙawalin ayyuka, kuma in ka je birnin Kebbi zaka tabbatar yana ayyuka. Ƙananan hukumomi ba an yi hanyoyi da duk wani abu da kake tunani gwargwado da manoma da tallafi, duk ba wanda Ƙauran Gwandu ya bayar, kuma wanda yake jihar Kebbi muna alfahari da shi 100%. So ban ga dalilin da zai sa wani ya zo ba bayan ya yi minista kuma ya zo ya ce a goyi bayan shi, sannan ya dawo kuma ya ce shi yanzu kujera yake nema. To, tsakanin da Allah yana da mutunci. To, na yi mai kira ne na gargaɗi da jan hankali da kuma jan kunne, ya tsaya ya yi karatun ta natsu, ya zauna ya huta. Ya yi minista ya dawo, to ya huta, ya bari sai gwamna ya yi shekara 8. Idan zai zo ya nemi gwamna, to wannan yana da dama ya zo ya nemi gwamna, amma yanzu jihar Kebbi, kamar yadda na faɗi, ta Ƙauran Gwandu ce.
Baka gani kila shi ma ko wani rawar da yake so ya taka ne yake sansanan ainihin wancan kujera?
To, ai yayi minista lokacin Buhari, tare da shi aka yi. Duk rawar da ya kamata ya taka ma kanshi ya taka ma kanshi. Rawar da ya kamata ya a jihar Kebbi ya kamata ya yi. Yanzu kuma wannan na gwamna ne, ya bari gwamna ya abin da inda gwamna bai yi ne. To, gwamna yana abubuwa, yana cika alƙawalan da ya ɗauka na siyasa, yana ayyuka, yana mu'amala da mutane, yana da alheri, komi gwamna yana yi. To, saboda haka ban ga dalilin da zai sa a zo kuma a sake daburta mana jihar Kebbi ba. Gaskiya ya kama mutuncin shi da girman shi.
Kila kuma wa'insu magoya baya ne suka ga cancanta shi ma ya fito ya nemi wannan kujera.
To, a matsayin shi yana gani ana ganin girman shi, kuma gwamna na ganin girman shi. Duk wani wanda zai zo magoya baya wata hitina sai su haddasa mishi a siyasance. Saboda haka in ni a shi ko kuma abin da nake kira gare shi shine ya kama girman shi da mutuncin shi, ya bari sai gwamna ya yi shekara 8 sannan ya dawo ya nemi abin da duk zai nema jihar Kebbi ya nema, amma dai ba kujerar gwamna ba a halin yanzu.